Wastaqbala Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya fuskanci, wato ya fuskanci da shi da Anas sun fuskanci liman. Amma na Ibn Umar, kamar yadda Albaihaqi ya ruwaito, kana Ibn Umar yafrugu min subhatihi yawm al-jum'a qabla khuruj al-imam. Ibn Umar ya kasance yana gama yin sallolinsa na nafila kafin fitowar liman, wanda ya nuna cewar abin da dama magabata suke akai kenan, in sun zo za su yi ta sallah. Shi sa muke ta cewa irin furi huɗu ba nan da ake yi a masallatan Ahlus sunna sabanin sunna ne, yana daga cikin at-tahallu. Kamata yi lokacin a ƙyale mutane, mai sallah yayi, mai karatun Qur'ani yayi, mai addu'a yayi. To amma in mutum ya zo yana yin sallah ana ta bayani, me zai yi? Sallah zai yi ko zai saurara ya ji bayanin ne? In aka hana shi sallah aka ce ya zauna ya ji labarin, ya saurara ya ji abin da ake faɗa, wannan abin da ake faɗa kafin huɗubar shi zai riƙe ko abin da liman ya faɗa zai riƙe? Kuma abin da ake so shine cewa musulmi ranar Juma'a ya tafi da sako guda ɗaya, shine wanda ya ji a mimbari na huɗuba, ya riƙe shi na wannan makon. To an zo an cuɗanya masa shi da wata doguwar lecture kafin a yi sallar Juma'a. To kaga shi Ibnu Umar idan ya gama sallarsa ta nafila, yana gamawa kafin lokacin fitowar imam. Fa idza kharaja, idan liman ya fito, lam yaqud al Imam hatta yastaqbilahu. Liman ma ba zai zauna ba sai Ibnu Umar ya fuskanto shi, wato ya mai da hankali yana fuskantarsa, ko da yana can gefen masallaci ne, wato sai ya kaikaita yadda ya zamanto yana kallon liman. Haka Ibnu Umar yake. Shi ko Anas ibn Malik, kamar yadda Ibn al-Munzir ya ruwaito, anna Anasan an Anas annahu jaa yawm al-jum'a, cewa shi Anas ya zo ranar Juma'a, fastanada ila al-ha'id, sai ya jingina da bangon masallaci, wastaqbala al-imam, ya fuskanci liman. Shine Ibn Munzir yake cewa la a'lamu khilafan fi dhalika bayna al-ulama, ban san akwai wani saɓani wato a tsakankanin malamai ba akan wannan mas'alar. Na'am.